Me aka yi makeri kuma? Wai me? Saboda ya ɗan kwankwasa wannan ɗin? Ayyo Allah na. To in ba dan mu ba, a je shi ya ƙera. Idan ba dan mu ba, ai da yanzu inda kango ya daga gudu. Ya to ai mu masu tsafta ne. Da ya ƙera aska zai iya yi wa kansa gyaran fuska, zai iya wa kansa kaciya. Eh, ai mu aka fara faɗa kafin su, ai su ai ƙasa da mu suke, ƙasan ƙasa ma.
Abin fahari abin.
Sunana Yahaya Suleiman Limawa, sarkin askar Hotoron Yamma. To ai ni sana'ar wanzanci ce tunda ita ce ta haife ni, a cikinta nake, domin kakana wanda ya haifi babana da ita a ƙasa ina tafi ina aski, ina aski, ina gyaran fuska, ina suka wasu waye, da haka ya dinga tafiya, da haka ya je maka a ƙar. Bayan ya tafi, ainihin wan babana ya zama sarkin aska. Bayan Allah ya masa rasuwa, sunansa Bature, sannan mahaifina Suleiman ya karɓi sarauta aska. To shi ma ya ci gaba da yi, kuma ni yana raye ikon Allah ya ce ya kamata to ya zamanto ni ma na dawo na koma ainihin wannan sana'a. To a lokacin da ike bani wannan shawara ina makarantar allo. Ya kai ni makaranta zamanin Yakubu Gowon, lokacin da Yakubu Gowon ya yi Udoji. To a wannan lokacin ni kuma ba na son wannan harkar, harkar harbi nake yi, har na fara suna a harbi. Saboda haka ya ga maharba su ɗauke ni, sai ɗauke ni ya kai ni makaranta. Shi kuma malami na ya yaba ni yadda ya kamata. Bayan na shekara 11 a gurinsa, bai shawara da ni ba, ya zo ya gaya mahaifina ya bani yarinya. Ran da na dawo gida ranar Alhamis kashe gari kawai sai aka biyo da zancen za a ɗaura mun aure ranar Juma'a. Aka yi sadakar saukar karatu da ɗaurin aure. To tun da na dawo gida kuma, to daga nan kuma sai mahaifina ya ce to sai in koma kuma ɓangaren abin da na gada.
Na. Waɗanne nasarori ka cimma a wannan sana'a?
Alhamdulillahi, nasarorin da cimma a wanzanci shine Allah ya taimake ni, na yi tambayoyi sosai kafin kama wannan sana'a. Na samu nasarori da dama akan harkar wanzanci, domin duk ciwon da izo gurin nan a gaskiya insha Allahu ina ganin ba na shakka zan bayar da abu kuma Allah zai warkar. Na samu kujerun maka har kaman guda biyu, sai in ce na yi nasarori da dama.
Aka ce dukkan wata nasara tana tattare da ƙalubale.
Haka yake.
Ko wannan sana'a akwai wani ƙalubale da yake tattare da ita kuma ka taɓa fuskanta?
Ƙalubale na akan sana'an nan ƙwaya ɗaya ne, kuma da ni da jama'a da yawa nake faɗa da kuma babban murya, kuma ina son in yi a wannan abun ba a kaina ni kaɗai ba. Duk wani wanzami ina tare da wannan ƙalubale ɗin. Shine me mutane ba su ɗauki maganin gargajiya da muhimmanci ba, ba su ɗauke da daraja ba. Za ka je asibiti a karɓi magani, kuɗin gado daban, kuɗin ainihin abincinka a kawo daga gida, ba abinci za a baka ba, na ganin likita daban, na magani daban, komai daban. Rana ɗaya mutum zai lashe 20,000, 30,000 gajeren takadiri. Wani mutum sai ga ana ce an ci miliyan 1 a jikinsa akan ciwon, amma a ƙarshe ya ce ba a gano ciwon ba kwata-kwata. To amma mu wanzamai da an zo gurin mu sai Allah ya ganar da mu ciwon. Ai ciwon nan ma gaba ɗaya ba ma wani abu ba ne, ai shawara ce kawai, sai mu ba da maganin shawara sai a warke, sai a jefe mu da ₦500.
Kimanin mutane nawa ka koya wa sana'ar kuma suka dogara da ita?
Alhamdulillahi, to a halin yanzu nake wannan rainon a dan a yanzu haka ina kowa zaman da in zan cire beli nake kiransu su zo su kalla su yi, kuma ba zan iya kama suna ba ɗin. Akwai kamar mutane kamar guda huɗu wanda su suke bi na, suna bi na suna gani. To kuma Ubangiji Allah wanda ba abin da ya haɗa da ni da su, ba dangin iya ba na baba, amma biyayya ta sa na nuna musu yanzu haka suna cin gashin kansu a wanzanci. Sannan kuma a 'ya'yana akwai Muhammadu Awwalu, komai na wanzanci zai iya yi maka. Akwai Ali, akwai Mukutar wanda shi ma ya fara abubuwa da dama. Su ma yanzu na wari kaman guda huɗu, har wannan jikan na za su zama su biyar, wanda ko ba na rayuwa insha Allahu duk abin da ka zo nema gidan nan za ka same shi. Akwai yaro Yusuf ma shi har na yaye shi, na kai shi wani shago, na ce ya zauna a can ina ba da magani.
Kenan da akwai yiwuwar ni ma in iya barin wannan aikin ɗan gusa kaɗan In na zo na yi biyayya, za a iya gani na da a cikin wannan
Insha Allahu, babu abin da zai hana.
Kana ganin akwai wata rawa da gwamnati ya kamata ta taka don kada sana'ar ta gushe a tsakanin al'umma?
Wallahi sosai ma kuwa. Eh, sai dai da yake gwamnatin, alhamdulillahi, gwamnatin tana da ɗan sakaci kaɗan gwamnati gaskiya. Don kamata yi masu maganin gargajiya a tsabtace mu gaba ɗaya, wannan ban ƙi ba, domin a cikin mu akwai jabi.
Wace shawara za ka ba wa matasa wajen ganin sun riƙe sana'o'i, musamman sun dogara da kawunansu?
Alhamdulillahi. To matasa su kuma rawar da ya kamata su taka, sai gwamnati ta taya su takawa. Kamata i duk wanda aka san ba shi da sana'a sai kayan maye. 'Yan unguwa wanda suka san wane shi kayan maye ke sayarwa. Ai kaga wannan wake ɗaya ne mai ɓata gari. Kamata a yi rahoton ɗinsa, idan gwamnati ta kama ya ta ci mar mutunci, ta ba shi sana'a da kanta. Idan ya samu sana'ar da zai ci isha, wallahi zai bar waccan.
Wasu na ganin cewar maƙera a matsayin iyayen gidanku. Shin ya abin yake?
Abin dariya, yara sun tsinci haƙori. Me aka yi aka yi maƙeri kuma? Wai me? Saboda ya ɗan ƙwanƙwasa wannan ɗin?
Eh.
Ayyo Allah na. To in ba dan mu ba, a je shi ya ƙera. Idan ba dan mu ba, ai da yanzu inda kango ya daga gudu.
Ko?
Ya to ai mu masu tsafta ne. Ka gani?
Eh.
Da ya ƙera askar zai iya yi wa kansa gyaran fuska, zai iya yi wa kansa kaciya. Eh, ai mu aka fara faɗa kafin su, ai su ai ƙasa da mu suke, ƙasan ƙasa ma.
Ok, su sake.
Eh, su muke takiya ma muna wuce su ma yi haƙuri.
Ok, ba kwa sahu ɗaya da su, ku ne iyayen gidan kenan.
A ina Wayo Allah, wane su?
Eh, to wai kuma aka ce wai to cikin dukawa da wanzaman da su maƙera, wa za ka ɗauka a ciki? Cikin dukawa da wanzamai.
Da Baduku da wanzami?
Da maƙeri.
Ai da Maƙeri.
Na'am.
To shi dai baduku shi kuma ga nan, shi kuma kamar ɗan daudu ne, abu ne na zane zane kawai.
Yayi?
Ka gani?
Eh.
Haka dan aiki na jarunta dai a iya cewa maƙeri ya fi, tunda yana ɗan riƙe zafi da wayo shi ma. Mu ko in ranmu ya ɓaci za mu iya ɗaukar wannan abin da suke ɗauka.
To
Su kuma ba za su iya ta tamu ba. In kuma ba tsoro ba, idan maƙeri ina ganin shi namiji ne.
Shi ne.
Da Allah da Annabi zo mu cire beli mu ne.
Ko da shi?
Eh.
Wai to ai ana ganin su suka ƙera muku wannan kayan da kuke aiki da su.
To kuma da suka ƙera, me suka iya da shi?
Eh, to kafin mu sallama, akan ce wai wanzami ba ka son jarfa. Shin mecece jarfa ne? Masu kallon mu za su so su wannan.
To Allah Eh, to wannan kuma gaskiya ne, kuma a gaskiya a nan dai kan an sace mu. Dan ka gani wanzami ne. Kuma wallahi ina yin ƙaho yanda ya kamata. Kuma in zan yi kaciya har haushin yaro nake in ya kuka da yawa. Kai har marinsa nake in kukansa ya yawa. Amma na rantsi da girman Allah, yanzu ka ce za ka yi min ƙaho, za mu haɗe garin nan kar da kai.
To
Eh, zan iya daure a yi min allura, amma kaga ƙaho, duk duniya jikina ɗaya aka yi min, ɗayan ma sai da aka riƙe ni aka tsaga. Ni dai gaskiya ina ganin muna da yawa wanda mun iya yi ɗin muna yi, amma kuma gaskiya mu ba mu san mana. Wannan abu da aka faɗa gaskiya ba sharri aka mana ba. Wanzami baya son jarfa, jarfa ita ce tsago. Yauwa, za mu tsaga amma mu ba mu sa a tsaga mu. Kuma ba zan manta ba, akwai ran shekarar da daɗewa zancen da nake ma. Wallahi shi uban namun ma, ko in ce kakan namu ma, shi ainihin kawo wanzami ya yi wani ƙurji, na rantsi da Allah ya dafa da kansa. Duk wanda ya taɓa min ƙurjin sai na ci masa mutunci. Haka aka haƙura da ƙurjin nan ya da fashe da kansa. Saboda haka wanzami gaskiya baya yadda ya miƙa bayansa.
Ko masu kallo za su iya ganin wasu daga cikin irin kayayyakin da kuke aiki da su na wanzanci?
Da gudu ma kuwa, ƙwarai da gaske. Me zai hana ko a ɗan yadda kan nan ma sai a nuna musu wani abu. Kaga wa'annan? Wannan shine katako na danne harshe a cire beli, amma na babban mutum. Wannan shine ƙarfe ainihin na cire belin, shine arautaki. Wannan mai ɗan ƙanƙanin nan shine arautaki na ɗan jinjiri. Wannan kuma ita ce bera, ita ce ta cire beli na ƙasa, anguriya kenan.
To masu kallo, kuna iya bayyana ra'ayoyinku akan shafukanmu da kuka kalli wannan saƙonni ta comment section, ko kuma ku tuntuɓe mu kai tsaye ta adireshin MAB Hausa TV. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, ni Umar Idris Aliyu nake cewa a ci gaba da kasancewa da kallo cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.
Babba al'adu mun riƙe, sana'ar gargajiya ba za mu watsar ba.